Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Ali Isa Jita nake masu kallon mu barka da warhaka, da fatan kuna cikin koshin lafiya a cikin wannan shiri namu na Rumbun Dariya. Kamar ko da yaushe, kamar kowane mako, za mu gangara da ku zuwa zaurenmu na farko, wato zaurenmu na gajeren wasan kwaikwayo mai suna Duniya Sai da Kwana, tare da Ciyaman.
Wai ba mutum a wajen ne saboda Allah?
Mutane su dai ba za a baka bacci ba saboda da rana ma ba a baka baccin nan ba, to da daddare ma. Wa yake ta ƙwanƙwasa mana?
Ka fito mana kaga kowaye.
Idan da mutum a gurin, kai ka ajiye ni?
Wani a firgice a firgice kake da ni.
Eh, a firgitan nake. Kana ta ƙwanƙwasa mutane gida, kana ta sallama, ina ta ansa ma, kai kurma ne?
To sai ka sake sallama, sau nawa zan yi sallama? Ai yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa, sai ka sake amsawa.
To amin wa alaikumus salam.
To wannan Alhaji ne, Alhaji ne bayan mun rabu da shi a airport mun yi sallama, sai kuma kawai ya yi min waya.
Me ya kawo ka?
Bayan na ɗauka na ansa ya ce in zo gida zan rinƙa jan hajiya kafin ya dawo.
Za ka ringa tuƙa hajiya kafin ya dawo.
Eh, kafin ya kaga kenan aiki biyu.
To, yau da safe dai hajiya ta sallami wani kuku. Tana cikin fulawoyi yanzu tana ragaita a ciki. Kana ji da kyau?
Sai ka ce kudan zuma?
Ato, abin da na ga tana yi kenan kuma shi zan faɗa.
Oh. Kuma ita ma da kazalla irin nata sai ga wayarta ina ɗauka ka zo kai nake jira.
Yauwa ni da
Shi yasa ka ga na zo duk raina a ɓace ina ta daddamun ka.
ba wani kaza Allah, kai dai ka ce kana son aiki kawai a gidan nan. Ai tana ciki a matsayina na mai gadi.
Tana ciki yanzu.
Ni ko ina fatan Allah ya kawo lokacin da zan miƙa Alhaji takardata.
Kai wajen yau shekara 2 kenan kana magana wannan takarda, takardar da ba wanda ya san abin da ta kunsa.
To ai ni na sani takarda idan na miƙa Alhaji ko an gama komai.
Aikin direba sai an shirya, aikin ka ba irin aikina ba ne, aikina ba irin aikin ka ba ne. Ni tuƙi na iya, kai ko gadi ka iya.
Haka ne. A na iya gadi sosai.
A buɗewa direba zai shiga ciki.
Wai kai dai wahalar nan ba za ka ƙyale ta ba.
Ba ita ma ba za ta ƙyale ni ba.
Wahala ko?
Eh. Allah wadan naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya ga na gida.
To ma yau, ka san yau na gaji da kwashe-kwashen direbobin da suke min aiki. Shi yasa na ce a turo min kai domin mai gida zai yi tafiya.
Ya ma yi.
Haba hajiya, aikin sani da mai kama ake yin ƙota.
Hajiya, kin san ni gaskiya da gaskiya kenan. Wai malam ya sayi malam.
Ka san ni fa ba ciyaman bace. Ni mata aure ce. Za ka ja ni ka tuƙa ni. Ya kamata dole in shimfiɗa maka dokoki. Ka riƙo wani aswaki kana wani daga jaja da kai. Ha?
Hajiya, kin san ni gaskiya da gaskiya ne. Wai malam ya sayi malam. Ina jin ka'idojin naki da dokokinki. Amma Hajiya ki sani kafin in fara aiki da ku, ni mai gidana na farko lauya ne, shi na fara tukawa. Saboda haka duk wasu dokoki da ka'idoji na san su nima. Zama da maɗaukin kanwa
Ko shi ne kundin tsarin mulkin bai shafe ni ba.
Gaskiya ne hajiya, kowa da nahi tsarin, sarki goma zamani goma.
Ma yau ni ina da dokoki domin ni mai tsafta ce. Ya zama dole duk wanda zai aiki da ni ya zama mai tsafta tsaf da shi. Tufafinka ina so kullum in dinga ganin su ƙalƙal kamar auduga.
fari tas.
Kuma ina so ka kasance mai ƙanshi. Ya kamata ya zama dole ko bashi ne ka je ka ciyo bashin turare.
Ina jin ki Hajiya.
Domin ni ma yau ina buƙatar ƙamshi. Ba na son warin hammata ƙato, yakan sa ni amai.
Ba na yi.
Ba kuma zan yi ba. Ina hajiya, ina hajiya. Ai tsafta, manzo Allah ya ce annazafatu min al-imani, tsafta wajibi ce. Kin ga ko dole na
Dakata. Ba haka nake ba. Wannan ma daga cikin dokokina kenan. In har ina magana, shiru ake ai tsaf sai na gama na ƙwanƙwashe. Ai ko ka kai min aiki.
Haka.
Ba da matarka kake magana ba ko?
Gaskiya ne.
A. Ma yau doka ta biyu. Aƙalla ina so ka dinga wanka su uku a rana. Komin sanyi, komin zafi. Kuma ba a ɗaga waya in ana tafiya da ni. Sannan kuma ba a ɗaga mutane hannu. Sannan ba a yi wa mutane hon saboda idon sani.
Lallai. Hajiya, dokar nan fa taki ta yi tsauri.
Na'am.
Amma zan iya, duk da cewa aikin na wucin gadi ne, zan karɓa. Amma wanka sau uku a rana, wani ya faɗa miki cewa a kogin Kwara aka haife ni?
Mai haka hajiya take so. Shi isa nake fatan Allah ya kawo ranar da Allah zai sa na ba Alhaji takardata.
Ma yau ka bar shi mana. Wannan fa doka ce
Tawa kuma akan wa?
akan duk wanda zai aiki da ni.
Da sauƙi tunda ba doka Allah ba ce. Zan jarraba.
Kai ka sani wannan kuma. Kuma motata idan muka fita ko nan da can ne muka dawo, ina so ka dinga wanke ta kai mun tsaf da ita.
Sai ka ce motar shugaban ƙasa?
Kwarai da gaske. A'a.
Zan jarraba.
Kai ka sani in za ka iya ga makullin nan ka je ka. Kai kuma mai gadi, daga yau sai yau kar ka ƙare min wata maganar takarda. Tunda ni da mai gidana kullum mun sha tambayar ka wannan takardar takardar mecece, ka ki faɗi cewa takardar mecece. To abin da nake so da kai, ka mai da zancen takardar nan tamkar al'ada. Kullum sai ka faɗe shi sau 10 a rana.
Kai kuma mai gadi, ba na son maganar dokar takardar nan shekara biyu.
Oho dai, ka daidai da shi.
Kai,
Dokoki nawa aka sa ma a gidan nan?
dogon su zan yi wanka, ita za ta koya min wanka, ƙanshin turare duk juma'a sai an kawo min turare.
Ba dolan ka ba. Ko ka bi ko a kore ka. Ko ka bi doka ko a kore ka.
Kai kuma Alhaji, kore ka, ƙa'ida ce da ni.
Hajiya ga ya fa yana.
Haji, sannan barista. Na haɗu da barista.
A to sai dai na buɗe ma za ka fita.
Kuma sai ka buɗe min zan shiga ba.
A to dolan ka kuma ba.
Kuma buɗewar za ka yi.
Idan ban buɗe ma ba za na ga ta ina.
To wannan akwai wata rana aka kai mu Kaduna irin computer program 6 months, mu da wasu abokan mu 'yan cikin gari. A ciki akwai wani abokin mu sunan shi Sadiq. Baya jin turanci. Shi Sadiq ma tun da muka je Kaduna 'yan matan da muke wannan program ɗin da su bai taɓa kula su ba saboda ba sa jin Hausa. Shi kuma baya jin turanci. Kullum ransa a ɓaci a class, sai ta mai magana ransa a ɓaci. Kuma duk sun san sunan shi, ya san sunansu, amma baya kula su. Kawai ranan nan wata rana wata Na'ima mun yi exams ɗin access. Ta yi wahala. Sadiq ya je zai siyo mana zoɓo za mu ci abinci. Akwai wani layi a bayan hostel ɗinmu. Layin nan in ka shige shi sai dai ka ɓulle, ba wani lungu da aka bi. Sadiq sai da ya rabi. Kawai sai ya hango Na'ima ta taho. Tun da ya hango Na'ima a zuciyarsa ya ce wallahi yarinyar nan sai ta kula shi. Ya ce na hau ƙaramin jack kawai irin tsayi wannan. Yak. Tana zuwa kwa ta tsaya a gaban shi ta ce Sadiq. Ya ce mm. How far? Ya ce mata fine. Yana girgiza kai kamar za su yi faɗa. Sai ta ce mai how exams? Wani abu ya tsaya mai a nan ya rasa ya zai amsa tambayan nan. Ya kalli sama ya kalli gefe ya ce mata exam? Ta ce yes. Ya ce exam she know well. Sai ta girgiza kai ita ma ta san ya kima shi. Ce ta gane ta ce where is Awwal? Kawai wani abu ya daɗa tsaya mai a nan kamar kai ya amsa mata. Sai ga uwa ya rena shi za ta yi, sai ya juya ya kalli hostel ɗin ya ce mata Awwal she stay for hostel. Kawai za ta koma mai tambaya kawai ya ture ta kawai ke da matsa mana muci kawai ya shiga gidan zoɓon ne ya rabu da ita a gurin.
Ta, akwai wani lokaci kuma budurwata da ta kira na da daddare. Tana tashi sai na ki ɗaga, sai ta yi min test. Angona, ka yi saurin lafiya? Sai na ɗan danne test ɗin da hannuna har waya ɗan ta duhu.
Can sai ta ɗauki waya tana dubawa, sai ta ce min a'a, gashi an kira ka an ce ango na kayi sahur. Sai nake ce a'a, ba fa sahur ne ba. Ina fuskanta cewar mu zauna dai mu sasanta ne, wani ne ya kira na ya ce can ana nan ana nan, sai ta kuma kira na, sai ta ce min a'a, na ji ka shiru baka ɗaga mun waya ba da azumin nan, ko kana gida ne? Sai na ce a'a, ba na gida. Ashe kunnen na ji, mace ce ta ce ko baka gida. Sai na kuma ce ai ba na gida. Sai ta ce a ka gaya mata ai kana gida, tunda budurwar taka ta fi ni. Ana nan ana nan, sai ta kuma kira na tirtes, ta ce min angona ba kai min kiss ba. To ni kuma a jikin wayar na saba idan mun gama hira da ita ta ce ba kai min ba, in ce to ashe sai take ta ashe in ka je ba har kiss kake mata. Nan da hankali na ita tashi ta ce a'a, gashi abin da ta faɗa. Sai na ce ƙarya take yi, ba fa kiss take nufi ba. Ana haka si test ɗin ya kuma shigowa, sai ta ce mun yi waya da kai ba kai mun wannan abin da kake mun ba. Sai na ce me nake miki? Kawai sai na kira da kaina a lokacin, na ce me nake miki faɗi. Sai ta ce kiss mana. Sai na ce a ba na yi, ni wallahi ban taɓa yi ba. Nan da nan ta ce ita ai Allah bari sai ta bar gidana saboda ina yi wa 'yan mata kiss. Wannan labarin da haka mutane.
Wato wata rana ce dai abin da abin mamaki. Akwai wata budurwa ta a Maidile, sai raina ina masifar santa, ni kuma a rayuwata ina son mace mai kyau wacce nake son aura duniya. Wallahi wani lokaci na rasa me na ci a rayuwata, kawai sai na ji zance wajenta nan nan bayan gidan Ali Nuhu. Muna zaune muna shira, wallahi cikina ya murɗa. Na yi shiru ta kallon, saboda ita ta ji ƙugin, sai ta kallon kawai sai na yi fuska. Na rantse da Allah kawai sai na ji tusa ta fito ɓirrrr, kawai na gama. Kawai na ga ta mun ƙara haɗa ido da ita, kawai na yi fuska. Can aka jima shira ta ɗau shira, wallahi wata ta ƙara ƙwaciya ɓirrrr, na ƙara. Ta ce min ina zuwa, wallahi tun da ta tafi bata ƙara saurara ta ba.
Na ce wato rayuwar nan idan kana zama da mutane iri-iri ba abin da ba za ka ji ba. Akwai labarin wasu Sakkwatawa guda biyu da na taɓa ji, abokai da Usmanu da Labbo. Da irin lokacin hunturun nan suka tashi suka tafi gona da sassafe, za su je gona kowa da fatanyarsa. Ka san lokacin hunturu ana yin wasu fari, idan hatsi ya kawo fari sukan zo irin manya-manyan farin nan ana ce musu babi, su cika gonaki ko ina. Usmanu da Labbo na cikin tafiya a cikin hanyar gona irin ɗan tsakankanin nan, kawai sai wata fara ta taho daga nesa furta irin tashin nan, sai ka ji kake tek a wuyan Labbo. Labbo sai ya tsaya kam ya kame, ya ce Usmanu. Usman ya juyo ya ce Labbo hai, ce cire min dahi ga makoshi. Kawai yana duba ce kai wallahi ba dahi bana babata. Ce to wallahi in ka babata to katanya ta. Wai ka ji shi ya zata kibiya aka harbe shi da ita ta yi duk a wuyansa, shi ne ya kame wai cire min dahi ga makoshi. Ka san Sakkwatawa sai a hankali. To akwai wani labari kuma na wani Bakano, zan taɓa mutanen Zaria, da ya ziyarci garin Zaria. Shi baƙo ne ya je yana neman wani gida. Yana sauka daga mota aka sauke shi, ya hau ɗan acaɓa aka kai shi unguwar da za a kai shi. Sai ya sauka ya ɗan fara tafiya a cikin unguwar, zai je tambayi gidan da za shi. Hawa yana shigowa cikin unguwa ba sai ga mutane ana ta gudu ba, sai rara, sai ga wannan ya zo fit ya wuce shi da gudu, sai ga wannan tanan yayi nan, sai ga wani ta bayan ya kullo yayi nan. A'a, sai a biya shi mamaki. Yana ganin wani ya wuce shi da babbar riga, shi ma sai ya bi shi, pop suka dinga gudu da mutumin. Ya ga mutumin ya faɗa wani gida, ya ga wani yaro ya shawo kwana shi ma ta wani guri, kawai sai ya bi yaron nan da gudu ya kamo shi. Yana riƙe yaron nan ya ce malam lafiya? Ce dan Allah so nake in tambaye ka to menene? Ce na ga ina zuwa unguwar nan kowa yana ta gudu, lafiya? Ce ai wuta aka kawo kowa yake sauri je gida ya sa caji.
Da akwai da a unguwarmu lokacin da muna yara, akwai wani gida a unguwarmu suna da wani kare wai shi Bingo. Karen nan mafaɗaci ne kuma baya son hayaniyar yara karen nan ko kaɗan. Shi in dai ji yara suna hayaniya a ƙofar gidansu, za ka gan shi ya fito da gudu, in kuma ya fito sai ya cizo. Duk yaron da ya samu sai ya cije shi. Ana nan rannan ga yara na tsoron unguwar nan, ba sa zuwa layin nan saboda karen nan. Kawai sai rannan masu wasa da kura suka zo. Suka zo unguwa ana ta yawo suna da kurarsu ana kiɗa suna zuwa nan ƙofar gidan a ba su kuɗi. Sai kawai yara suka zo suka taru. A je gidan su Bingo, a je gidan su Bingo. Su kuma masu wasa da kura sun zata Bingon nan wani yaro ne. Suka ce ina ne gidan su Bingo, aka ce gashi can, aka raka su ƙofar gidan su Bingo, suka tsaya a bakin soro, kura ta tsaya a bakin soro aka riƙe ta. Yara aka taru, su kuma masu kura a fito a ba mu dan albarkacin Bingo. Kuma Bingo yana kwance a tsakar gida kawai ya ji hayaniyar yara, kici kici kici, yara suna ta hayaniya. To dama shi aikin karen idan ya ji yara na hayaniya a ƙofar gidan sai ya lallaɓo irin soro biyun nan ne. Sai ya biyo ta soron farko. In ya biyo ta soron farko sai ya shawo kwana ta gudu kafin yara su ankara su watse. Ya zo ya kama yaro. Kuma ka san da irin simintin nan ake masu santsi a cikin soraye. Hawa Bingo yana jin hayaniyar yara malam. Ba sai tashi bai sando ya sando sai da ya zo soro na biyu kawai sai tsinko da gudu. Yana shawo kwana soron farko kawai sai hango kura ƙofar gidansa sai ya tayi haka. Da Bingo ya ci birki nake gaya ma, amma ina simintin nan saboda santsi bai ƙyale Bingo ya koma ba su. Sai gashi a dab da kura sun yi kis da kura don sun haɗa baki. Ai ko da Bingo ya ɗan yi wani ƙara ya faɗi sai ga Bingo aka ɗauka.
Na tabbata kullum kuna nishaɗantuwa da wannan ɗan gajeren wasan kwaikwayo da muke gabatar muku da shi. Har ila yau kuma za mu gangara da ku zauren mu na mu ƙyaƙyata tare da dattijan nan guda huɗu. Shi ma ina son za ku nishaɗantu.
Wai sai ki na ce a to kuma in haka ne ga gani amma lalata kenan.
Gaskiya ba a kyauta ba, kuma ma shi babba ai abu ne.
Saboda
Ai zuwa ake, ai shi babba in yi abu ai warewa ki ake kawai inda an riga an zama guda ɗaya. Eh, saboda in ba a faɗa ba za a gane kuma ya za a gyara.
Al'amarin aiki.
A to ya za a yi.
Wato Alai Shehu da Dirimi. Ka san an yi wani
Ka riƙa cewa da Salisu. In ka ce Dirimi wani jikin zai duba.
Eh, ya haka ne.
Dirimin kenan.
Wani dube shi ce kai ne Baba Dantse.
Dirimin kenan.
Na ce, a lalle kuwa.
Haka wani mutane su ɗauka ni ne Baba Dantse.
Ka san na sha gaya ma. Ni da kai fa kana gaban mota za ce a ina ka bar Baba Dantse, na ce kon gan shi, za ce a ya haka.
Ka ji ba kwamandan da ya gani ɗazu mana.
Eh.
Ya ce ina ji shout Alhaji.
Eh, shot Alhaji ba.
Eh, ka ce Wanda ne aka ce ai gashi, na ce a odonsa.
Na ce gashi nan a gaban mota.
Ya ce a to ba har ya dura kuma ya ce madurmin ya dura man mai shi ma.
A'a, kar kai mana haɗi mana.
Tsaya a ina?
Wa ya ce?
A wannan Ondo.
To kai ya gaya wa?
Wanne?
Kai gaya wa?
Daman ai Challawa menene menene yana bashi mai ita ina ki.
Da Allah ina zuwa Salisu. Ina zuwa Salisu.
Ai gara ka faɗa mun an ce in je in sha mai kai mun shiru.
Kaga labarin Ursiya kace zaka ba mu. Ba sai ka ba mu ba, har zaka zo ka mana haɗi.
Allah ya sauƙaƙe.
Ni ba wani wanda ya ce wani dura maka mai. Ba wanda ya ce a baka mai.
Shikenan.
Wato ana zaune ka san Hausa sai su ɗauko wani magana sai su juya.
Eh.
Wai ana haula'i, na ce a haula'i ai al'amarin siffofi ne.
Da sufofi ne.
Eh, ai kunnal ma'ani kenan.
La hawla wala
Eh, haula'i kunnal ma'ani. To su abin da suke ɗauka wai kamar irin zaman wahala ɗin
Karamakallahu.
An sha wahala ne.
na zaman haula'i. To muna zaune a kara ba abin da yake shigowa. Sai na ce to kun ga anewa Allah fadanci.
Wato kuna da zama haulayin da yake kamar da Bahaushe yake ba.
Yawa sharo kake ji kasuwa. In gaya maka. Sai na ce to kun ga ku mu dage mu raba addu'a a junanmu.
Gaskiya ne.
Aka ce annabi wallahi ko nace ko fatiya mu ɗauka.
Kwarai.
Mu haɗu kullum bakwai bakwai.
Akwai sirrinta.
Yawa. Shikenan aka kama katsahan sai ga
Kaga ya ba da bara fa yanzu.
Ya ba da bara. A yanzu in Allah ya tuba kullun na yi bakwai ai kaga zan ga
Eh, sai
Ina laifi.
wani abu ya fito.
sai ga aiki. Aiki ya zo aka zo aka sayi shanu sai aka ce za mu tafi fiɗa.
Fiɗa.
Kudu.
Eh, Bini.
To.
Yawa. Shikenan aka taso har da Ibrahim Ali Ibrahim Orasiya.
Alhaji Ibrahim Warsiya.
To kai Ibrahim Orasiya kai dillanci kake gado. Kai ba ɗan tare ba, kai ba mayanki ba.
Kai ba mai yanki.
To ana zaune haka.
Dama shi Dillali ne?
Kuma bai iya fiɗa ba. Eh, dillali ne.
To.
Gado ma ya dillanci.
Allah sarki.
Shikenan sai aka shigo mota tare da shi da mu da su Ibrahim Kila da sauransu da muka haɗu mu wajen bakwai. Aka tafi tun da shanun suna da yawa, tirela ɗaya ne. Yau a yanka musu biyar, gobe a yanka, haka dai har su kare za mu yi wannan kwanaki a garin. Aka iba sai aka tafi.
Ta.
Har da Mamman na Kande, kai Mamman na Kande, kai ne mai kusun bi a baya. Da wannan kokoburo a nan da wani a baya dogo.
Ina ruwan kudu bali.
Dala Goron Dutse.
To.
Eh.
Haka ake cewa.
Eh, haka ake cewa.
Haka kai ka faɗa.
Shikenan. Muka tafi aka je aka fara aikin shanu, aka tuttuɓe saboda gagumi can. A inyamuran nan da sun zo sun leka haka nan ga ma sai su ga wannan kudutu a nan nan.
A nan baya
Sai suka ware shi, shi kaɗai suke ta kallo.
Ake ta kallon sa.
Eh, kuma ga aiki zara ci in yi wasu kai Ba a karya kashi na abin na ka gane.
Nan da nan. Dama akwai mi ba aiki ba.
Eh, dare kuma nama mu iba mu yi masa gashin san mu. Mu ci naman muka mai da shi abinci. To akwai falo ƙato kamar wannan. A nan muke zuwa mu kwana ga fanka, ba a san zancen ɗauke wuta ba. Shikenan ba muna bacci ba Alhaji, bacci yayi bacci. Da daddare kai wannan ɗaya daga cikin wanda suka ɗauke mu aikin sai ya shigo. Da ya shigo sai ya dubi mu mun yi sahu nan.
Ana bacci.
Ana ta bacci.
Fanka tana ta aiki.
Tana ta fur ya zo ya duba. Sai ya dubi wannan mai kusun
Mai kusun
Doro gaba doro baya.
Eh, sai zira ma idanu, ya zira ma idanu. Kawai sai ko je sai ba shi kwan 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 a nan ƙirjin Yana ta bacci sai
Shi kuma iya ta bacci.
Kayan kwankwasa ne.
To me ke?
Kayan kwankwasa.
A ba kusun bi garaba shi.
A wani komai a ƙarar za ta kasance.
Eh, ni ba Ni ba kusun ƙirji ne nan.
Kirji ne.
Yawa, wanda ya ci abin kansa ba mura ba diabetes ba waye ba mura ba majina.
Ba majina. Sai hawan jini.
Kana ji ko?
Eh.
Daje
Ya kara kunne.
Sai kara kunna.
To me zai ji?
Mun san dalila, ni ma ba bacci nake ba a lokacin.
Kwankwashe yake ji me
Shi ma bacci.
Eh, ni ma baccin nake.
To.
Sai mun rigina shi.
Kaza ana cewa da ma'adinai ai a ciki.
Yawa. Da ya murgina shi sai ya sake duban kokon baya sai ya sake.
Kuma ka san su baccinsa tunda ba zai iya yanda muke ba sai dai yi haka.
Eh, ba sa hawa kan abin.
Kaga
To ai a kodo ba zai ji.
Ba zai
Eh, sai kwanta shi ba makaifa ba shi ba.
Saboda Allah kaga kunkuru ka girgin gidan da shi aka hawa da shi.
An gama.
Wahal da shi.
Shikenan. Alai kai alai ashe Alai Ibrahim bai bacci ba.
Ya ga ana kwankwasa wannan.
Eh, dama ina kusa da shi sai ya sa kaɗo hannunsa akan nan. Alai baba, Alai baba.
Bari baba.
Ina bacci na gaji da aiki rashin rashin. Alai baba, nan ko shegen yaro. Zan mu banka tashi mana ta mu shari garin ba garin uwa ka ba, ba garin uwa ka ba. Tashi mana. Alai baba sai ko ga samu mun tsini. Farka kanan. Tashi ni fa wani abu ne yake bani mamaki. In nace me fa Alhaji?
Me ya faru?
Sai ce yanzu wani mutum ne ya fito da nan ciki yake kwankwasar wannan Mamman na Kande.
Mamman na Kande.
Ina na kwankwasa bayan sai na ce to Alai Ibrahim dan ya kwankwashe bayan sai dai kai ba kana nan kari kuwa? Ka san mun yake kwankwasa wannan kundin yake kwankwasa na gaban sa. Wani ne murgina shi na kwankwasa kundin bayan sa. Sai na ce to Alai Ibrahim ni dai ya ce a wallahi tashi zaka yi barin garin da za mu yi. Wallahi la na ce Alai aiki mun yanzu cikin dare nan wallahi gara in fita cikin dare. Mun zama ana kwankwasa shi ba. Ka kai abin ya raya masa zo su farke shi su ga makuri.
Mu ma su ɗauka haka muke.
Gaban gana na yanzu idan suka buɗe suka wani ma'adanai a ciki aka ga ta yadda Hausa ma'adanai ne a cikin su ko su kama farke mu ɗaya bayan ɗaya, wallahi tashi zaka yi bagarin nan.
Su ɗauka haka muke.
Na ce wallahi Alai Ibrahim ba zan fita daga garin nan ba, in fita da daddare mesa su je su ci wala gara kayan mesa da wani abin da farka ka kana da rai yanzu ta kuskure. Na ci to waye ga ma Alai Ibrahim kundu wannan makuri?
Ma'adanai ne a ciki.
Yo ko ka biya sa gani a ciki aka ga da ban mamaki ko sai zai ya su ga gaba ɗaya mu gaba suka kabiya da ba aka ga da ban mamaki, wallahi sai zaka yi bagarin nan.
Suka kabiya da
Na ce wallahi sai dai kuka tashe su gaba ɗaya. To da muka farka ne gaba ɗaya sai aka ci to ba bacci. Ka kunkurun marshal kai suke eh Mamman na Kande sunansa kenan, Mamman na Kande, amma kunkurun marshal ake ce masa.
Kai suke
Kai suke kokoma nan ɗinka suke duka.
Suke kwankwasawa.
Sai shi ni haka Allah ni ban da komai ne a jiki.
A ayo suka
To su sun sani ne.
Wallahi tallahi ko kai madare ce wani za ka je ka jawo mutane kisa, kar ka sake baccin nan. Eh, su farka ka su je su ga ma'adanai a dinga farka sai mun haka da gani.
Ka gani?
Sai ka kai buni kace to an ka farka shi a gano ba riba.
Ah, Rumbun Dariya kenan ka kuma ta kuna kallon Rumbun Dariya. Da fatan kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku saboda yanzu za mu gangara zaurenmu na ƙarshe, wato zaurenmu na Marausaya, inda daga nan za mu yi ban kwana da ku sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Ya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Hamra amarya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Assalam salam na yi sallama, zan wake mai kyan kama, ashe Hamra ta fantama, ga ta da kyawun tarbiya, yar dangi ce gimbiya, sannu sarautar mata, Hamra sa'ar mata. Lale Hamra ne dai miki lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Bishi ki bishi zai gaba, ki zai wa marhaba, kin zama ke ce can gaba, ɗauki masoyi Haruna ne, kullum daɗi sai gaba, wane ne bai zo ba, ga mu bikin ƴar gata. Lale gimbiya Hamra lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Dubi amarya ta fito, an yi abin yau ba zato, masu rawa sai kun fito, kai ango ɗan karkato, Haruna mijin ƴar gata, Hamra sarautar mata. Haruna jarumi ne maka lale.
Hamra amarya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Soyayya zaƙi take, tafi zuma ko rake, komai zai yau sai da ke, ya ce a mata ba yake, yanzu arziki ya tsallake, ba shi amana ke ma, Haruna angon fama. Lale Hamrani ke miki lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Sahibu ya zo sahiba, za ku ga kullum ci gaba, jirgin ƙauna ya yi gaba, kun shiga ba kwa fargaba, Hamra a wannan rana, farin cikin kiki nuna. Lale Hamra ni ke miki lale.
Hamra amarya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne?
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.